Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a sabon shirinmu na addu'o'i daga sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shirin da muke kawo muku addu'o'i da suka tabbata ga ingantattar sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya faɗa a lokacin rayuwar shi ko kuma ya koya ma ɗaya daga cikin sahabban shi domin neman gafara da neman tsari da neman yarda Allah maɗaukakin sarki da samun aljanna baki ɗaya. Wannan addu'o'in suna da fa'ida ƙwarai kamar da muka sani, wanda ya kamata mu yi ƙoƙari mu hardace su domin karanta su a wurare daban-daban da lokuta daban-daban. Don haka a yau jama'a, a cikin addu'o'in da muka yi muku guzuri shine salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, salatin ma'aiki. Don haka a nan za mu je a salati na ma'aiki daban-daban wa'inda ake wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin sannan bari mu ɗan yi muku tsokaci kaɗan game da falalan yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta farko, Allah maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin suratul Ahzab aya ta 56. Allah yake cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Haƙiƙa Allah shi kanshi da mala'ikunsa, Allahu akbar, dukkansu suna yin salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka ku jama'a musulmi, mai muku saura? Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ku yi salati ga ma'aiki. Idan kuka yi wannan sai ku samu tsira, tsiran gaske, ku samu rabauta a nan duniya da gobe kiyama. Ma haka wannan umarni ne ga Allah. Ashe lokacin da kake yin salati kana bibiyar umarnin Allah, kana aikatar da umarnin da Allah maɗaukakin sarki ya umarce ka yi domin yin salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Har wa yau yin salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko shi wani nau'i ne na cikin ambato, kamar da Allah maɗaukakin sarki yake cewa fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfuruni. A ku tuna ni, ku ambace ni, sai in me, sai ni ma in ambace ku, in tuna ku, sannan ku gode man, kada ku yi min butulci. Har wa yau hadisi ya inganta, hadisul qudusi, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abinda daga hadisin da annabi ya rawaito ga Allah maɗaukakin sarki cewa ana inda zanni abdi, ina wajen da bawa na yake yayi zato na. In ka zaton Allah zai karɓa maka addu'a, to shi Allah zai karɓa maka. Idan kuma baka da kyakkyawan zato na cewa Ubangiji zai karɓa maka addu'a, Allah ba zai karɓa maka ba. To don haka Allah shi ya umarce ka ka riƙa wa annabi salati. Ashe wa annabi salati da Allah ya umarce ka haka yake kamar wani zikiri ne, wani ambato ne wanda Allah maɗaukakin sarki shi ma ya umarta da ayi. Don Allah ya ce kai mashi salati, to shi ma zikiri ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haka yau cikin fa'idodi na yin salati, annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa babu wani wanda zai yi salati gare ni face Allah ya maida man rayuwata, ni ma na mashi salati. Don haka jama'a, yin salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam wani abu mai muhimmanci ne wanda har manzo sallallahu alaihi wasallam Allah zai maida mashi rayuwar shi domin ya maida maka salatin da ka yi mashi. Don haka jama'a, muna ci da wannan salati. Haka yau cikin fa'idodin wannan salati ga manzo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗaukakin sarki yake cewa la taj'alu buyutakum qubura, ya ku bayan Allah, ya ku bayan Allah, kada ku sanya gidajenku su kasance kamar kabari. Me ake ce ma kabari? Kabari inda ba a yin addu'a, kabari inda ba a yin sallah, kabari inda ba a roƙon wani. Don haka Meye Annabi yake so ku riƙa yi a cikin gidajenku? Yake cewa ku yawaita yin salati gare ni. Haƙiƙa idan kuka yi salati gare ni, duk inda kuke salatin ku tana kai min. Allahu akbar. Don haka ba sai ka je ko ina ba, duk inda ka yi salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, salatin Annabi za ta kai mashi. Har wa yau Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hancin wani ya turmuza, wato ya yi hasara, ya yi hasara. Aka ce wani ya Rasulallah? Shine ya ce daga cikinsu shine wanda aka yi salati gare ni bai isar ba, bai yi salati gare wanda aka ambace ni wajen shi, aka ce Muhammad, bai ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, bai salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haka har wayo a hadisin Sayyidina Hussein, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa cikakken maruwaci, cikakken maruwaci, san ruwa ba a santa, shine wanda aka ambace ni wajen shi bai yi man salati ba, aka ambace sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai yi salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka ashe salati ga ma'aiki wani abu ne na nuna soyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na haka ne ma'aiki yake cewa imanin ɗayan ku ba zai cika ba hatta har sai ya kasance ni ɗin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na fi soyuwa gare shi fiye da mahaifin shi, fiye da mahaifiyar shi, fiye da 'ya'yan shi gaba ɗaya da dukkan sauran mutane. Don haka ashe yin salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wani abu ne wanda ke nuna girmamawa da soyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haka har wa yau Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mutanen da suka fi soyuwa, waɗanda na fi so a ranar alkiyama, waɗanda suke kusa-kusa gare ni, su ne masu yawaita man salati. Don haka idan kana son maƙwabtaka da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tun a farfajiyar tashin alkiyama, to ka yawaita salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Har wa yau jama'a, cikin fa'idar salati, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya min salati ɗaya, Allah zai yi mashi salati 10. Wanda ya yi 10, Allah zai yi mashi 100. Wanda ya 100, Allah zai yi mashi 1000. Wanda ya yi 1000, wajabat, aljanna ta wajaba gare shi. Allahu akbar. Waye ba ya son aljanna? Don haka jama'a, mu yawaita salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haka wa yau cikin fa'idodin yin salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine aka ce a suna yin salati yana ɗaya daga cikin dalilai da sabubba waɗanda ake karɓa addu'a. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ƙala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce wata rana ya ji wani mutum yana addu'a, yana sallah, yana addu'a cikin sallar shi, har ya ƙare bai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wancan yayi gaugawa, ya kake yin sallah ka yi addu'a ba kai salati akan manzo sallallahu alaihi wasallam ba, yayi gaugawa. Don haka duk wanda zai yi addu'a ya tabbatar da ya yi salatin manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wani abu ne wanda kake tawassuli da shi domin a samun a kai ma a karɓa addu'arka. Haka duk mai son Allah karɓa mashi addu'a, shi ma ya yawaita a yin salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haka har wa yau cikin falalar salati, dalili ne na gafara, dalili ne na gafara a gare ka. Wani sahabi yake ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ina son in yawaita salati gare ka, nawa zan yi maka? Yace duk lokacin, yace duk yadda kake gani. Yace rubu'i, wato in kasa lokaci na huɗu, ɗaya cikin huɗu na lokuta na duk salati gare ka. Yace eh, in ka ƙara akan haka yayi. Yace ya Rasulullah, sulusi. Yace in ka ƙara akan haka yayi. Yace in to rabin lokaci na. Yace in ka ƙara akan haka. Yace kai duka lokuta na, duk lokacin da na samu lokaci zan riƙa maka salati. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace to in ko ka yi haka, duk wani baƙin cikin ka, idan tukfa hammak wa tukfar zunubak, za a duk wani baƙin ciki da kake ciki za a yaye maka shi, sannan Allah ya gafarta maka zunubai. Ashe yin salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dalili ne na gafarta Zunuban mutum, Allah ya gafarta mashi zunuban shi saboda yin salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haka jama'a, wannan kaɗan daga cikin fa'idodin salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kada mu manta, cikin fa'ida da wuraren da ake son a yi salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, har yanzu idan mutum wajen kiran sallah, idan ladan ya yi kiran sallah, kabbi ladan yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, har ya gama, addu'o'in da za ka yi cikinsu akwai salati. Abubuwa dama biyar ne. Ya yi kiran sallah, ka bi shi. Bayan an gama kiran sallah, sannan ka ce raditu lillahi rabban wa bil islami dinan wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyya. Bayan wannan sai kuma ka yi salatul ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad, za mu zo ga bayani akan ta. Bayan haka sai ka yi karanta Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salatul qa'ima ati Muhammadin alwasilata wal fadila. Abu na biyar, kawa kanka addu'a. Don haka ashe ba addu'o'in da ake yi bayan kiran sallah, bayan kabila dan yana kiran sallah, shine salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Har wa yau a ƙarshen sallah, idan mutum ya yi attahiyatu lillah, bayan ya gama ana yin salati, ko shi ma yana cikin abu inda ake yin salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Har wa yau bayan wajen sallah, idan ka yi salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a yawaita salati gare shi a daren Juma'a da kuma ranar Juma'a. Ana son mutum ya yawaita salati a wannan wurare daban-daban daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A haka jama'a, za mu dakata a nan. Idan muka dawo hutun rabin lokaci, za mu karanta muku wasu daga cikin sigogi na salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma mu gaya muku wayanda suka fi cikin inda ikon Allah. Sai a dakace mu. Jama'a, barkanmu da sake dawowa a wannan shirin namu mai tarin albarka na addu'o'i daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu tafi, mun gaya muku wasu wurare da ake karanta ko ake yin salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Muka gaya muku na ɗaya akwai wajen bayan kiran sallah. Bayan kiran sallah, idan ladan ya gama kiran sallah, cikin addu'o'in da ake yi akwai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, akwai yawaita salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ranar Juma'a. Ranar Juma'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni na cewa a yawaita salati gare shi. A wuri na uku kuma shine duk lokacin da ka ji aka ambaci manzo sallallahu alaihi wasallam, aka ce Muhammad, qala rasul, qala Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, sai ka yi salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa hadisin Sayyidina Hussein cewa maruwaci, cikakken maruwaci shine wanda ya ji an ambaci sunana bai yi salati gare ni ba. Don haka duk ji an ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da kyau ka yi salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Har wa yau idan mutane suka zauna a wuri, suka daɗe a wuri, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ba su ambaci sunan Allah ba ko kuma ba su yi salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, wannan wurin zai zama matsayin hasara gare su, bai da wani albarka gare su. Har wa yau wajen rubuta sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, in an rubuta sunan ma'aiki, ana son ka ƙarasa, kada ka ce kawai Muhammad ka bar shi haka, saboda Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana kada mu kama kiran Annabi kamar da muke kiran sauran mutane. Har wa yau cikin wuraren da ake karɓar ko ake ambato da faɗar salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine wajen kabbarorin idi. Bayan kabbarorin idi, wannan masu ma ana yin salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Har wa yau wuraren da ake yi akwai ba wajen Safa, da mutum ya hau Safa ana yin salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya zarci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ma a kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi ma ana yin salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haka wajen sallar jana'iza, ita ma idan aka zo sallar jana'iza, ita ma ana yin salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
In ba ku manta ba, mun ce amma a ƙarshen kowace sallah ma ana yin sallah, ana yin salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To yanzu kuma bayan wannan sai mu je ga bayani. Aka ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulallah, Allah ya umarce mu da mu riƙa maka salati, mu riƙa aika maka taslimi, muna maka gaisuwa. A cikin Alƙur'ani, kamar da muka ambata daga farko cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To ya Rasulallah, ya za mu yi maka salati? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan ita ce salatu Ibrahimiyya, salatul Ibrahimiyya, waton salatin Annabi wanda aka ambaci sunan Annabi Ibrahim a ciki. Don shi ne malamai suka ce duk salatin da mutum zai wa Annabi, babu salatin da ya kai daraja da falala da inganci irin wanda Annabi ya faɗa da bakin shi ya ce ga yadda za ku yi mashi. Haka ka samu ka ce Allahumma salli ala Muhammad ko duk salatin da za ka yi, amma wanda fi inganci shine wanda ya fito daga bakin ma'aiki ya ce ga wanda za ku yi mashi. Don haka wannan ita ce ake ce salatu Ibrahimiyya. Salatu Ibrahimiyya ɗin nan ta zo da sigogi daban-daban, kamar wannan wadda muka karanta muku, Imam Bukhari ya rawaito ta hadisi na 6357, Imam Muslim shi kuma a hadisi na 406. Haka yau akwai wata siga, wani nau'i na salatu Ibrahimiyya, duk wanda ka yi yayi, shine Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wannan ma ɗaya daga cikin nau'uka ko sigogi na salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Har wa yau akwai wata siga wadda ake cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wannan ita ce. Don haka wannan ma siga ɗaya daga cikin sigogi na. Idan kuka duba wannan siga an ƙara fil alamina innaka Hamidum Majid. Don haka jama'a, duk wadda ka yi kamar da muka ce duka ta yi. Haka yau akwai wata siga, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Haka duk ɗaya daga cikin wannan sigogin kai dukansu sun inganta, kuma kowace kai ta yi. Kamar da ta farko muka ce Imam Bukhari da Muslim ya rawaito ta, ta biyu Imam Bukhari kawai ya rawaito ta, wannan ta ƙarshe Imam Ibn Majah ya rawaito ta. Don haka duka sun inganta. Haka sai mu kiyaye wannan salati ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ake ce ma salatu Ibrahimiyya. Kafin mu tafi, bari mu ji ma'anar salatu Ibrahimiyya ɗin nan. Ita ce Allahumma, ya Allah. Kun ga nan an yi tawassuli da sunan Allah. Ya Allah, salli ala Muhammadin, ka yi salati akan Annabi Muhammad. Wannan salati shine ka yi gafara ya Allah da tsira akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala ali Muhammad, ya Allah da alayen Annabi Muhammad. Kace na alayen Annabi Muhammad, malamai sun yi magana daban-daban, amma dai mafi inganci, mafi kusanci ga ma'ana shine su ne wannan zuri'a, alayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ali baitihi. Wannan su ne ake nufi a cikin wannan addu'a. Kama sallaita ala ali Ibrahima, ya Allah kamar da kai salati ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Haƙiƙa kai Allah abin godewa ne, sannan kuma Allah kai mai girma ne. Haka wannan ita ce salatu Ibrahim. Sannan ya Allah kai albarka ga Annabi Muhammad da kuma a iyalin gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar da kai albarka ga Annabi Ibrahim da kuma iyalan gidan Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan waton zuri'a guda biyu zuri'o'i ne masu albarka. Annabi Ibrahim, zuri'a cikin zuri'ar shi an samu Annabi Ishaq, an samu Annabi Ismail. Cikin zuri'a Annabi Ishaq A nan ne Annabi Yaqub da 'ya'yan da ya haifa 12 kansu annabawa suka fito. Duk cikin zuri'ar shi, tun sadda aka aiko shi, zuri'ar shi annabawa suka fito, irin su Annabi Musa, Annabi Zakariya, Annabi Isa, Annabi Yahaya. Duk annabawan Banu Isra'il duka daga zuriya Annabi Ishaq suka fito, dan Annabi Ibrahim alaihi salam. Haka ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga cikin zuriya Annabi Ibrahim ya fito ta gefen Ismail ɗan Hajar alaihi salam. Don haka duk waɗannan zuri'a ce mai albarka. Haka zuriya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuri'a ce mai albarka. Akwai Ali Ja'far, akwai Ali Ali, akwai Ali Aqil, Ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duka wannan ali baitin manzo ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. To ya Allah, duka kayi tsira, kayi rahama, kayi jin kai akan kayi albarka ga alayen Annabi Ibrahim da alayen Annabi Ibrahim da iyalan gidan shi da shi kan shi, da kuma ka yi tsira da rahama da jinƙai ga Annabi Muhammad da iyalan gidan Annabi Muhammad, kamar da ka yi tsira da rahama da jinƙai da albarka ga Annabi Ibrahim da kuma iyalan gidan Annabi Ibrahim. Wannan ita ce salatu Ibrahimiyya, wadda ita ake yi a ƙarshen attahiyatu lillah idan aka gama attahiyatu lillah, wadda ake yi idan ana yin sallar gawa, a sallar gawa, sallar jana'iza, ita ma ake yi. Wannan ita ake yi a kan Safa da Marwa. Wannan addu'a salatu Ibrahimiyya ita aka so ka yi duk inda aka ce ambaci sunan ai salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka jama'a, sai mu kiyaye wannan salati. Za mu cika ta da wannan salatin ya sai mu rufe insha Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Insha Allah nan za mu dakata, sai mu haɗu zaman mu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.